كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. درسنا 18 ko a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar al-Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullah, wanda idan ba manta muna cikin babu tayammu, babin da yake bayani game da taimama. A yau muna daren 6 ga watan Jumada Saniya ko Jumada al-Akhira, hijira tana da shekara 1444, daidai da 20 da nawa ne ma? 29 ga watan 12 miladiya, inda gaske ne 2022, inda gaske tun da abinda ba isnadi. Yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan hadithin Abu Sa'id Al-Khudri. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه قال: خرج رجلان في سفر فحضرت الصلاة وليس معهما ماء، فتيمما صعيدا طيبا فصليا، ثم وجد الماء في الوقت فأعاد أحدهما الصلاة والوضوء ولم يعد الآخر، ثم أتيا رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر ذلك له، فقال للذي لم يعد: أصبت السنة وأجزأتك صلاتك، وقال للآخر: لك الأجر مرتين. رواه أبو داود والنسائي. An karɓo daga ɗaya daga cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, wanda shine Abu Sa'id Al-Khudri, Sa'ad ibn Malik ibn Sinan Al-Ansari radiyallahu anhu. Wanda Abu Sa'id Al-Khudri yana daga cikin matasan sahabbai a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, tunda an yi shi ne hijira kamin a yi hijira da shekara 10. A musulunci bai wuce shekara 3 ba da turo Annabi alaihi salatu wassalam da aka haifi Abu Sa'id Al-Khudri. Shi yasa ba lokacin da aka zo yaƙin Uhud ya so ya ji, amma Annabi alaihi salatu wassalam saboda yarintar shi Annabi ya hana shi. Mahaifin shi yana daga cikin sahabbai, amma shi Abu Sa'id Al-Khudri abin da ya biyo baya na yakunan da aka yi da Bai'atul Ridwan ya halarci su, yana daga cikin waɗanda suka yi mubaya'a tahta shajara. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Kuma mutum ne wanda yana da musharaka da gudunmuwa sosai a babin jihadi. Shi yasa Az-Zahabi a cikin tarjamar shi ma Asiya ya siffanta shi da cewa al-Imamul Mujahid, jagora ne kuma babban mai jihadi, sannan kuma min kibarin fuqaha, yana daga cikin manya-manyan masana fiqhu da ilimin sunna ta Annabi alaihi salatu wassalam. Da yana daga cikin sahabban nan guda bakwai wanda suka yi kowa yawan riwayar hadisai daga Annabi alaihi salatu wassalam. To Abu Sa'id yake cewa kharaja rajulani fi safari, waɗansu mutane biyu suka yi da cikin balaguro. Fa hadarat as-salatu, sai lokacin sallah ya. Bayan ga lokacin sallah, wa laysa ma'ahuma ma'un, babu ruwa tare da su, ballantana su yi arwalla su yi sallah. Fatayammama sa'idan tayyiba, sai suka yi taimama da ƙasa mai kyau, kamar yadda Allah ya ce falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Fa sallaya, sai suka yi sallah. Bayan sun yi sallah, thumma wajada al-ma'a fil waqti, sannan sai suka samu ruwa a cikin me? A cikin lokaci, lokacin sallar bai gama hita ba. Fa a'ada ahaduhuma as-salata wal wudu, ɗaya daga cikin sai ya ce to tun daga ruwa an samu, shi sai maimaita arwalla, wato sai ya arwalla sai ya je sallah.
Ya maimaita sallah a karo na biyu. Walam yu'id al-akhar, ɗayan kuma yake maimaita, yace ba zai maimaita arwalla ba, wato ba zai yi arwalla bai maimaita sallah. Kowa ya zauna akan ijtihadin shi da kuma kan fahimtar shi. Thumma ataya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sannan su biyu din suka zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam, fa zakara lahu, fa zakara dhalika la, suka ambata ma Annabi abin da ya faru, cewa ga lokacin sallah yayi, ba mu da ruwa, muka yi taimama, daga baya aka samu ruwa, wane ya ce zai maimaita sallah, ni kuma na ki maimaita. Faqala, sai Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa, lillazi lam yu'id, ga mutumin nan da bai maimaita sallah ba, yace mai asabta sunnata, kai ne kai daidai da sunna, ka samu sunna, wa ajza'atka salatuk, kuma sallar da kai ta wadatar da kai, ba ta buƙatar maimaici. Wa qala lil akhari, amma sai ya ce ma wancan ɗayan, lakal ajru marratayn, kai ku kana da lada biyu. Rawahu Abu Dawuda wan Nasa'i. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, wan Nasa'i da al-Imam an-Nasa'i. Al-Imam Muhammad Nasiruddin yace hadisi ne wanda yake sahihi. To wannan hadisi yana kunshe da matsaloli kamar haka. Daga ciki, wannan hadisi ya nuna cewa idan mutum yana cikin halin da ba ruwa, lokacin sallah yayi, to za a yi taimama ya sallah, saboda nassin ayar Qur'ani ya tabbatar da wannan, sannan kuma wannan hadisin ma ya tabbatar da wannan ne. Sannan wannan hadisi yana nuna cewa babin ijtihadi a buɗe yake a musulunci. Idan wata matsala ta taso, za ka iya kai ijtihadi in dai babu wanda zai iya baka amsa a wurin, to sai kai kirda don gaskiya. To kaga da suka yi ijtihadi su biyu din, sai zaman to sun saba ma juna. Ɗayan ya ce shi a fahimtar shi sallan nan ya kamata a maimaita ta, ɗayan kuma ya ce kai ka maimaita, amma ni dai na riga na yi sallah, ba abin da zai sa in maimaita sallah ta. To shi kenan kowa sai tsaya kan me? Kan ra'ayin shi, kan ijtihadin shi, kan fahimtar shi. Ba a yi yaƙi ba, ba a yi damba ba, ba a yi zagayya ba, irin halin jahilcin mutanen mu a yau. Mas'alar da duk mas'ala ce ijtihadiyya, ba mas'ala ce wadda akwai nassi bayankakka, malamai sun yi saɓani. A iyakacin jin tsoron Allah ka da bincikenka, ka fahimci cewa abu kaza shi ne daidai, to sai ka je kai ta yawonka. In wancan kuma ya saba ma, shi ma sai ya je abin da ya gamsu da shi. An fahimci wannan? Wannan a matsalolin da suke mai far'iyya ijtihadiyya, matsaloli wanda suke reshe ne, matsaloli ne na ijtihadi, ba a cin juna a kansu. An fahimci wannan? To amma in ka isko inda jahilci yayi katutu, to shine zaka isko akan matsalar da malamai suka yi saɓani akan ta, sai a fara bid'antar da juna. Wannan ya ce kai dan bid'a ne, wannan ya ce kai kun ba khawariji ne, wannan ya ce murji, wannan ya ce kai ba ma Ahlus sunna bane. Akan me? Matsalar da dukkan su maganganu ne na malamai. Amma in ga nasi karara, to ba a wayoyin kowa, tun daga qala Allah ga qala Rasul, ko ga qala Allah ko kuma ga qala Rasul, ko kuma ga ijma'in malamai, to nan babu zancen waiwayen kowa. Kuma baya halatta ka ce malam wane ya ce, a ce ga Annabi ya ce alaihi salatu wassalam. Yanzu nan da'u kulla qawlin inda qawli Muhammadin, ya ga ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga abu, to babu maganar kowa, kowa sai ya hakura, sai a bi sunna a huta. An fahimci wannan? Sannan kuma wannan hadisin ya nuna cewa idan aka yi jayayya, ka ce kaza, wane ce kaza, to sai a ɗauki matsalar a kai ta wajen wanda ya yi karatu gaba ɗaya, sai ya raba gardama, saboda mai shi yake da ilimi sama da ku. Allah ya ce fasalu ala zikri in kuntum la ta'lamun. Sannan wannan hadisin a cikin shi, cikin mutanen nan guda biyu, wanne ne za a ce ya dace da daidai kenan? Wanda Annabi ya ce mai lakal ajru marratayn, shi ya ɗara wancan da aka ce ma asabta sunnata, ko wanda aka ce ma asabta sunna, samun sunna ya yi samun lada biyu? Cikin biyu da cikin su biyu wanne da yake shi?
Da wanda aka ce ma asabta sunna, da wanda aka ce ma lakal ajru marratayn, cikin ayyukan biyu ne ha alladhi asaba sunna, wato la turiduna al-ajra marratayn, ba ku san lada biyu. Da ce wani ya dace da sunna, ce wani kuma ya samu lada biyu, a cikin biyun wanne yi? Ha? Wanda ya samu lada biyu, wanda ya dace da sunna. Yadda suka yi sabanin sallah kuma haka kuka yi sabanin magana. Idan ka dace da sunna ba lada ne? Ha? Yawwa. Yawwa, cewa ma ya samu sunna shi ya nuna abin da shi ne daidai. Wancan kuma ya samu lada biyu saboda ijtihadi ne. An fahimta? Amma isabatu sunnati aula, ka dace da sunna shi yayi. Duk inda sunna take to kai can. An fahimta? Ya ga ce ga sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, ga gargajiya, ga al'ada, ga ra'ayin wane, sai ka ce su sani inda suke, kai dai kana nan tare da sunna. Shi yasa Annabi ya ce wannan asabta sunnata, kai daidai da sunna. Shi yasa malamai suka ce idan mutum ya samu kanshi a yau cikin wannan halin, to kada ya maimaita sallah, dan shi ne sunna. In ka riga ka yi sallah, ka ida, aka samu ruwa, bayan ka yi taimama ka yi sallah, to ba zancen ka maimaita. To wani zai ce a ai zan iya yi ni ma dan in ce, dan a ce min lakal ajru marratai, kana da lada biyu. Sai mu ce in kai a yanzu kai laka ajrun wahidun, ba za ka samu ladar biyu ba, ladar sallar ka farko kawai za ka samu. Saboda ne shi wancan da ya cikin rishin sani yayi, sai ya yi ijtihadi, sai aka ce to yana da ladar sallolin guda biyu. Amma kaga yanzu kai bayan ka san cewa abin da as sunna shine kada a maimaita, to in ka maimaita yanzu khilafu sunna kai. An fahimci bambanci? Ka saba ma sunna ke. To da wannan malamai suke cewa halin samun ruwa a lokacin da mutum ya yi taimama kala uku ne. Mutum ne ya yi taimama, kamin ya yi kabbara sai ga ruwa, bai fara shiga sallah. To nan sai a ce mai batalat tayammu. An fahimta? Sa'a taimama ka ta lalace yanzu. Shi yasa malamai suke cewa mai idza hadara al-ma'u batalat tayammum. Idan ruwa suka zo, mai taimama ta rushe. Kamin ka shiga sallah ga ruwa an kawo, ka buga kasa ka shafa ka yi taimama, sai aka ce kai akar makalla ga ruwa. To ka so ko baka so ba, zuwan ruwan ya lalata taimamar ka, babu ta yanzu. Dole sai dai kai mai, sai kai arwalla. Saboda daman mi ya halatta kai taimamar shine rishin ruwa, su kuma yanzu ga su. An fahimta? Kenan uzuri ya kauce. Wannan na farko kenan. Hali na biyu, ka yi sallar ka gama, sannan sai ruwa suka zo ba'da sala, bayan ka yi da sallah. To a nan sai mu ce me, babu zancen ka maimaita sallah ne, ko da ko lokacin ta bai ta ba. Saboda wannan mutumin da Annabi ce mai asabta sunna, lokaci bai yi ta bai ki maimaita ta kuma. To inda malamai suke tattaunawa ko suka yi tattaunawa shine kana cikin sallar sai ga ruwa suka zo. Wannan za a ga wasu malaman fiqh habaici ake yi da shi. An fahimta? Mutum ne yana cikin sallah, bayan ya yi taimama sai ga ruwa. Waɗansu daga cikin malamai suka ce zai ci gaba da sallar shi. Aka ce me dalilin ku? Suka ce saboda ya riga ya shiga cikin ibadar, da ya shiga cikin ibada kuma da izini daga Allah da manzo ya shiga, shine an ce ya taimama kuma da taimamar ya shiga, kenan ba za a rusa mai sallah ba. Musamman Allah ya ce wala tubtilu a'malakum, kada ku lalata ayyukanku. Wannan shine fahimtar wasu malamai. Su Ibnu Hazmi da wasu daga cikin malamai suka ce ruwan na zuwa ko da ya yi raka'a huɗu ne, in sallah ce mai raka'a huɗu, kamin ya ce assalamu alaikum sai aka ce ga ruwa, suka ce batalat tayammum was salatu, da sallar da tayammum duk sun lalace. Me hujja? Suka ce ai in dai ga liman to ba a zancen na'ibi kuma. An fahimta? Ni ya halatta mai yayi sallah da taimama? Shi da Allah ya ce falam tajidu ma'an, ba ku samu ruwa ba, kamin ka kammala sallah wajattal ma'a, ka samu ruwa, to taimama ta rushe. An fahimci wannan? Wannan wata ce magana sahihiya, ita ce magana sahihiya. Da zarar ruwa sun zo to arwalaka ta lalace. An fahimci wannan?
A har sallar ta lalace. Da taimamar da sallar duk sun roshe. Mi ke gina sallar ai dama? Taimama. To idan sallar ta lalace, ma'ana taimamar ma ta lalace kenan. Tunda in ba mu lalata taimamar ba, ba za mu ci sallar ta lalace kenan. Da taimamar da sallar, in dai baka sallame ba, to da ruwa sun zo, sai mu ce Allah ya ce falam tajidu ma'an, in ba samu ruwa ba, kai kuma ka fara sallah ko, to kana da uzurin fara ta ba ruwan, amma baka da uzurin ƙarasa ta ruwan sun zo, saboda lalura ce, kuma lalurar ta yi ne ta kauce. Alhukum ya duru ma illatihi wujudan wa adaman. Lalura ce ta baka damar yin sallah da taimama, kamin ka gama sallah sai lalurar ta kauce. Me kake so kuma? Shikenan, sai ka dawo ka yi alwala, ka ci gaba da sallah. Ko da lokaci zai yi ta mana, ko da lokaci zai yi ta.
Babu wani izinin hakan.
A babu uzuri ko shikenan. Yawa, kawai sallah ta rushe. Wannan shi ya kauli sahihi. Ya ce wa Ali bin Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya kara mishi yarda, annahu qala, Abdullahi bin Abbas yana faɗa fi qawlihi azza wa jalla, a cikin faɗar Allah madaukakin sarki da yake cewa wa in kuntum marda, idan kun kasance ba ku da lahiya, aw ala safarin, ko kuna cikin balaguro, wato ba ku samu ruwa ba, sai ku yi taimama kenan. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce ma'anar wannan aya shine, qala, ya ce idza kanat birrajuli aljirahatu fi sabilillah, idan aka soki mutum a cikin hanyar Allah, misali ya je jihadi aka sare shi ko aka soke shi, wal quruhu, ko mutum ya samu kuraje, an fahimta, fa yujnibu, sai ya zamanto janaba ta kama shi, fa yakhafu an yamuta in ightasala, sai ya zamanto yana jin tsoron in yayi wanka zai mutu. To shine me fatayammamu sa'idan tayyiba, ya halatta yi taimama kenan. Rawahu Daraqutni mawqufan, al-Imam Daraqutni ya rawaito wannan hadisi a matsayin cewa wannan magana ta Ibn Abbas ce. Wa rafa'ahu al-Bazzar, al-Imam al-Bazzar ya ce wannan hadisi marfu'i ne. Wa sahabu ibn Khuzaimah, Ibn Khuzaimah ya inganta shi, wal Hakim, da kuma al-Imam al-Hakim. Marwacin wannan hadisi na farko shi Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas shi ma yana daga cikin matasan sahabbai, wanda waɗansu malamai ma sukan ce an aihe shi ne kamin hijira ma da shekara 3. To kaga kenan ya ce kamin hijira da shekara 3 aka aihe shi, da annabi ya rasu kenan bai wuce shekara 14. Waɗansu malamai sukan ce bai wuce 16, waɗansu sukan ce bai wuce 18. Wato dai matashi ne a zamanin annabi alaihi salatu wassalam. To wanda tare da mahaifin suka yi hijira daga Makka suka zo garin Madina. Mahaifin shine Al-Abbas. Al-Abbas kuma wan mahaifin annabi ne alaihi salatu wassalam. Kamar yadda muka saba faɗa, lokacin da musulunci ya zo, wayanda suke yannun uba ga mahaifin annabi alaihi salatu wassalam su huɗu ne. Biyu suka musulunta, biyu suka mutu kan kafirci. Da Abu Lahabi da Abu Talib su ne ba su musulunta ba. Amma da Hamza ibn Abdul Muttalib da Al-Abbas ibn Abdul Muttalib, waɗannan su sun musulunta, sun shiga musulunci. To Al-Abbas ɗin nan shine mahaifi ga Ibnu Abbas, shine Abdullahi ibn Abbas, Abu Abbas. Sannan kuma ta wani ɓangare, ‘yar uwan mahaifiyar shi Maimuna, ya uwa ga Abdullahi ibn Abbas ko ƙaunar uwa ga Abdullahi ibn Abbas, annabi kuma yana aure da ita alayhi salatu wassalam. Shi yasa wani lokaci ya saba zuwa ya kwana gidan annabi alayhi salatu wassalam. Abdullahi ibn Abbas yaro ne tun da ya taso mai basira da kai hankali. Shi yasa ma wata rana, kamar yadda yake a Bukhari, annabi alayhi salatu wassalam ya shiga makewaya, in ya hito zai yi awalla. Kamin annabi ya hito sai ya ɗebo ruwa ya ajiye bakin makewayar, saboda mai annabi ya samu ya awalla da su alayhi salatu wassalam. Yana zuwa ya ga wannan, yana hitowa ya ga ruwan, ya ce wa ya ajiye waɗannan ruwa? Aka ce wannan yaron ne Abdullahi bin Abbas. Annabi ya kama shi ya rungume shi, ya ce Allahumma faqihu fid din, ce Allah ka bashi fahimtar addini. A waɗansu riwayoyin ma ya ƙara mai da cewa wa'allimhu ta'wil, ka sanar da shi ilimin fassarar Qur'ani. Shi yasa Ibn al-Wazir yake cewa idan aka yi saɓani a tafsiri Ga maganar Abdullahi ɗan Abbas, to ana gabatar da ita akan sauran maganganu. Saboda me? Annabi ya mishi addu'a kuma Allah ya karɓi addu'a, kuma ya zama malami tun manya suna da rai, tun zamanin Umar bin Khattab. Da Umar ya fahimci yana da kaso mai yawa na ilimi, to in ya zo ya tara da tijawa ana shawara, sai ya ce a kiran yoshi. Wata rana sai ne ce, kaga Umar, yaron nan muna da 'ya'ya ware shi, ba ma fahimtar mu zo ana taron manya a kirawo shi. Ya ce musu, yaron nan kun san yadda yake, yana da karatu, kuma kun san ɗan gidan wane ne, kun san matsayin shi da darajar shi. Sai Umar ya ƙyale su. Wata rana sai ya so ya jarraba tsohi da kuma yaro. Sai Umar ya karanta idza jaa nasrullahi wal fath. Sai ce yanzu kowa ya min bayanin me ya fahimta game da wannan sura. Sai wanda DJ ce, a ka wannan sura tana nuna cewa idan musulunci ya haɓaka, ya samu ci gaba, annabi ya kawai ya ta istighfari, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru, wannan ma ya ce kaza, wannan ma ya ce kaza. Sai Umar ya ce ma Abdullahi ibn Abbas, to kai ko me kake hange? Ya ce wallahi ni abin da nake hange kawai, ayan nan ta gaya ma annabi alamar da zai gane, suran nan ta sanya mai alamar da zai gane ajalin shi ya kusa karewa, tunda ya faro aiki tun daga Makka ana kyamar musulunci. To sai Allah ya ce idan ka ga taimakon Allah ya zo, an yi buɗi, mutane na shigowa a musulunci da yawa, to alamun aikinka ya ƙare kenan. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kana tawwaba. Yace kawai tana nuna ajalin annabi ne alaihi salatu wassalam. Umar ya ce to ni ma abin da na sani kenan. To kaga sai zaman to me, ilimi ba yawan shekaru ba ne. Kullum muna tunatar da mutane, ilimi ba horin gemu ba ne, ba yawan shekaru ba ne. Ilimi dai shine ilimi. Innamal ilmu bitta'allum. Ilimi ana samun shi ne kawai da karatu. Ba annabi kake ba, da haka ba za a yi ma wahayi ba. Za ka je gaban malamai ne ka durƙusa, ka wahalar da kanka, ka samu ilimin nan. Kuma duk wanda kaga ya same shi, in zai zauna ya ma bayani, sai ya gaya ma ya wahala. Abdullahi bin Abbas ya kai inda zai zo ya tsaya a taron hajji ranar Arafa ko abin da ya kama da haka, yana tafsirin Qur'ani. Har waɗansu kan ce ma da waɗanda ba Laraba suna yin abin da yake gai na Larabci, da baya tsammanin Turkawa idan sun yi shi ba za su musulunta ba gaba ɗaya. Haka yake buɗe majalisin ilimi ya zauna, ranar tafsiri daban, ranar fiqhu daban, ranar Larabci daban, wato kowane fanni sai da ya tara. Kuma yana yaro annabi ya rasu ya bar shi. Wata rana, kamar yadda Imam al-Hakim ya rawaito, ya ga wani mutum a Madina, ya kira shi, ya ce mishi, wani, kaga yanzu ga sahabbai nan mutawafirun, sahabbai ga sunan da yawa, ka zo mu rinka bibiyar su muna karatu, mu koyi Qur'ani, mu koyi hadisi, mu koyi fiqh, mu koyi hukunce hukuncen musulunci. Ya kalli Abdullahi bin Abbas ya ce mishi, amma yaron nan baka da aiki. Ya ce kai yanzu manya manyan malaman nan, su Ubayy dan Ka'ab, su Umar bin Al-Khattab, su Ali bin Abi Talib suna da rai, ni za a yi da kai? Kashe can ka ta sha'aninka. Ya ce da ya ga bai karɓi shawarar shi ba, sai ya watsi da shi. Shi kuma sai ya ɗora ɗamarar shi, ya yi ta bibiyar malamai, su Zaid bin Thabit, su Ubayy dan Ka'ab, su Umar bin Al-Khattab. Wani lokaci ma yakan zo gidan malami da rana, a ce malam yana kwana, sai ya cire babban rigar shi, ya yi ta hilo matashin kai, sai ya ɗora ya kwanta. Sai in malamin ya tashi daga kwana ya hito zai na sallar la'asar, sai ya tsaya ya yi tambayoyi, a bika mai karatun da za a bika mai, sannan sai ya wuce. Can wata rana bayan ya zan malami yana zaune, al'umma ta taru, an yi cincirundo, kowa ya shiru, shi kaɗai ake saurare. Sai ga wancan mutumin nashi ya biyo, ya kalle shi, ga al'umma ta yi shiru, shi kaɗai ake saurare. Ya ce, hadal fata aqalu minni. Ce wannan yaro ya hino wayo. Ya ce ya hino wayo. Ce gashi yanzu an wayi gari shi ne ma. To har yanzu haka ne. Za ka ce wani zo mu je karatu, ciki da Allah karatun yaushe ake gama shi, ba ga sunan ga malamai nan ko ina, mi za a yi da kai? To sai radda ya kasan wani abu sai kuma cewa wannan da kuka gan shi abokina ne, tare muka taso. Wani ma ya ce ai gidanmu yana bayan gidansu. Yanzu yake dole sai ya yi mai, sai ya kulla alaka, sai ya ce kakana makwabcin kakan shi, duk dan mai a haɗa alaka da kai. Saboda mai mutane suna son jawo ma kansu alfadl, suna son jawo ma kansu daraja da girma. Abdullahi bin Abbas ne wannan yana daga cikin tarihi shi, wanda wannan ya nuna matashi cewa Ka ribanci yarintarka. Yau matasan da yawansu sai ka rasa ma meye suke so a duniyar nan. Su ba su tsaya suka gina ilimin addini ba, ba su bauta ma Allah ba, kuma ba su tsaya suka gina gobensu ta duniyan ba ma. Haka za ka ga mutum shi bai karatun addini, bai damu da ma addinin ba, wani ma ko sallar ba ta tsayu ba. Sannan in ka ɗauka karatun bokon da uwayen shi suka sa shi yayi, shi ma bai damu da shi ba. Zuwa kawai yake da sahi ya rubuto, in ya sauko ya ruhe, gobe in ya koma ya rubuto sabo, a zo a yi devoir, a yi entero, a yi examen, ya haɗi. Abin da ya shafa samari kai a yanzu galibi shine koyi da kahirai, sauraron kiɗi, bin 'yan mata, cin duniya. To kuma duk waɗannan abubuwan yanzu ba wanda ake yi sai da kuɗi. In kana so ka ci duniya sai kana da kuɗi. Wannan 'yan mata yanzu kalkala da daɗin baki bai maganin su, sai sun yi ka da nauyi. Yawa in ta zo yau kai mata surutun awa guda, gobe kai surutun awa guda, to banda gobe da kawo za a ce ta ce za ta ce a ce ba ta, ko in ka kira ta ce wallahi ina okife ba ni da dama da Allah, sai ta kashe ma waya saboda bai baka da kuɗi mana. To da haka matashi bai kamata ya ragaitar da rayuwar shi ba. Ka koyi ilimin addini, ka tsare addininka, ka koyi ilimin zamani, in ta sauka ka koyi sana'ar hannu, kai kasuwanci, ka zan mai mutunci, ka tsare addininka, ka bauta ma Allah, ka rayuwarka ta inganta, shi kenan sai ka mutu ka shiga aljanna. Wannan shi ne abin da ya kamata, ba wai mutum ya taɓa da lokacin shi abin da bai da fa'ida. Ko wani lokaci wani na samun kuɗi, kai kuma kana da wahala. Ka zauna kusan minti 90 kana kallon ƙwallo, shi ɗan ƙwallon nan kuɗi ke shiga da jiwon shi, kai kuma wahalalle sai ya barka da kuwa, sai dai kaji mutum ya yi ƙara, kai gauga ga waya sai ce wai an sa an yi wa ƙwallon raga ne. Kaga kai baka samu kuɗi ba, lokacin ka ya tai a banza, mutumin bai san ka ba, ka ɓata lokacinka. Gobe Allah ya tsayar da kai minti 90 na baka a rana kaza, mi kai da su? Za ka iya kallon Allah ka ce bai ƙwallo na kalla? Za ka iya? Kuka ce wallahi Allah lokacin da aka yi magariban nan abin da ya sa ban samu na yi ta lokacin kokowa ne ya sha sai da aka yi magariba. Za ka iya gaya ma Allah haka? To kaga tun yanzu kana da dama sai ka canza kamin lokacin da ba za ka yi ba da amsar yi ba. Abdullahi ibn Abbas yake cewa to fassarar maganar Allah da ya ce wa in kuntum marda, idan kun kasance marisa lahiya ba ku da lahiya, aw ala safari, ko kuma kuna cikin balaguro, sai ya zamanto ga ku kuna son ku yi sallah babu ruwa, sai ya ce fatayammamu su'idan tayyiba, sai ku yi taimama. To Abdullahi bin Abbas yake cewa ayan nan na daga cikin abin da ke shiga cikin ta, idan mutum yana da jimuwa, misali ya je jihadi, kawai misali ne baya, mutum ne ya je jihadi fi sabilillah sai aka soke shi, ko da ba wajen jihadi ba ne aka soki mutum, ko ya zamanto mutum yana da wani kurji ga kanshi ko ga wani sassa na jikin shi, sai janaba ta kama shi, sai ya zamanto yana jin tsoron in yayi wanka zai iya mutuwa, to sai a ce wannan ya halatta gare ka kai taimama. Wato yana daga cikin sabubban yin taimama, ko da akwai ruwa, idan dai ya zama aiki da ruwan zai tayar ma da wata tsohuwar cuta, ko aiki da ruwan zai sa warakarka za ta yi jinkiri, ko a'a aiki da ruwan zai iya tayar, zai iya ƙara ma rashin lahiya, ko kuwa aiki da ruwan ma zai iya halaka ka, to a nan sai a ce fata yamma musa idan tayyiba, ka je ka yi taimama ba matsala. Wa an Ali radiyallahu anhu, an karɓo daga Ali bin Abi Talib annahu qala, Ali bin Abi Talib yake cewa in kasarat ihda zandayya, ya ce ɗaya daga cikin kasusuwan hannuna guda biyu ɗayansu ya karye. An fahimta? Zandayya kasusuwan hannaye na guda biyu, in ka taba hannunka zaka shi kashi biyu a goya ce, to ɗaya daga cikinsu yake cewa ya karye. Yace fasaltu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai na tambayi annabi alaihi salatu wassalam yaya zan yi arwalla ko abin da ya kama da haka kamar wanka misali. Fa amarani an amsaha ala aljaba'ir, ya ce sai min umarni in rinka shahawa akan wannan bandeji wanda aka nada min ga hannu. Rawahu Ibn Majah, al-imam Ibn Majah al-Qazwini ya rawaito wannan hadisi, amma ya ce bi sanadin wahin jiddan, da isnadi wanda yake mai rauni sosai, saboda a cikin isnadin shi akwai Amr ibn Khalid wa huwa kadhabu kama qala ad-Daraqutni.
Wa munkarul hadisi kama qala al-Bukhari. Sai yasa Sheikh Al-Albani ce wannan hadisi mawdu'i ne, wato wannan hadisin bai inganta. Amma abin da yake nunawa, da yawa daga cikin malaman fiqh akan wannan su cewa idan mutum a gaɓoɓin shi na wanka, a lokacin da zai wankan janaba, ko in mace za ta yi wanka al'ada, ko a gaɓoɓin shi na arwalla, namiji ne ko mace, idan an samu wata illa, ƙurji ne, ko kuwa kariya ce, ko kuwa jimuwa ce, ko suka ce, ya zamanto an sa mai bandeji, kamar an sa isparadara wanda likitoci ke sawa, ko an yi ɗaurin da masu ɗori ke yi ɗin da a sa kara, a sa ragga, laulayi, ko abin da ya kama da haka, ko kuwa ƙurji ne wanda an ɗebo magani an daddaba mishi an ruhe wurin, to kuma sai zamanto ba a iya wanke wurin. To kenan mi za ka yi a nan? Shi da sai ka shafa a saman wannan wurin. Misali nan ga hannu ne, ka wanke dukkan gaɓoɓinka, in ka zo wurin sai ka shafa. Wannan akan shi da yawa daga cikin malaman fiqh suke. Yace wa an Jabiri, marwacin wannan hadisi shine Ali bin Abi Talib. Ali bin Abi Talib shi ma matashi ne daga cikin matasa, bal a tarihin musulunci matashi na farko da ya musulunta shi ne Ali bin Abi Talib. Duk wani matashin da zai shiga musulunci, to bayan Ali bin Abi Talib ya shiga, saboda me? Ya rige mutane musulunta, kuma shi ma dan uwa ne ga Annabi alaihi salatu wassalam, saboda wan dan wan baba Annabi wanda shi ne Abu Talib, wanda shi kuma Abu Talib ya riƙe Annabi alaihi salatu wassalam bayan rasuwar kakan Annabi alaihi salatu wassalam. To sannan bayan wannan darajar kuma Ali bin Abi Talib yana daga cikin surukan Annabi alaihi salatu wassalam, dan ya bashi auren Fatima. Fatima da yar Annabi alaihi salatu wassalam ba za ce ga Ali bin Abi Talib. Sannan Ali bin Abi Talib da shi da Fatima su suka yi Al-Hasan da Hussein, wanda jikokin Annabi ne da Annabi yake so su, har yake ganin cewa ma su ne jagororin 'yan aljanna. Sannan Ali bin Abi Talib yana daga cikin darajojin shi, yana cikin as-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin, yana daga cikin suka riga kowa musulunta, kuma yana cikin wanda suka yi hijira, kuma yana cikin al-asharatul mubashshirun bil janna, mutanen nan guda 10 wanda suna da rai suna tahiya a doron ƙasa, Annabi ya nuna dan yatsa gare su ce dukkan su ya aljanna ne. Sannan aka zo yaƙin Khaibar, Annabi alaihi salatu wasallam ya ce a gobe za mu ci Khaibar da yaki, amma tutan nan akwai wanda za mu ba ita. Shi wannan mutumin yana son Allah, yana son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma Allah ma yana son shi, kuma manzo Allah ma na son wannan mutum. Gobe da sai kowa yana jiran ya ga waye za a ba wannan tuta din, waye za a ba wannan drapo din. Sai Annabi ya ce aina Ali ibn Abi Talib, ina Ali dan Abu Talib radiyallahu anhu. Sai aka ce huwa yashtaki aini, ai bai da lahiya, ciyo idan gari shi. Annabi ce a je a kira shi. Annabi ya kira, aka kawo shi, Annabi ya mishi addu'a, nan take sha yanzu magani yanzu, ya warware, idanu suka zawo suka dawo ras. Annabi ya ce mishi ɗauki tutar nan gari, ya ce ka je ka sauka a farfajiyar mutanen Khaibar. Ya juya baya ya ce Annabi alama uqatiluhu, akan mi zan yaƙe su, wato da na zo zan buɗa musu wuta ko akwai muƙaddimar da za a yi ta kwana? Annabi ya ce ala rislika. Kun san inda su Umar da su Aliyu suke, kahiri bai gyangyanin kai, dan da ya motsa sai kaji bat, sai dai kan ƙasa kuma kutumbun ya yi gehen shi ma. Shi yasa a lokacin Aliyu yana da rai, idan aka zo jihadi kamin a shige cikin juna, su Aliyu na daga cikin su su ce wanda ya isa ya hito. Ba maza ne masu gudu ba, su tsoron mutuwa. Dama in kaga mutum yana tsoron mutuwa, to abin da ya shirka a baya ya san ba kyau. Amma idan ba babu guzuri, idan ba haka in ka shirya me na gudu? Ha? Tunda ka san dai ko yau ko gobe ko banda gobe za ta zo, ko ma yaushe ne kenan, falta tafaddal mashkuran. An fahimci wannan? Da haka yanzu nan da muke magana ko in ka ji a ranka baka son mutuwa, to akwai matsala. Wallahi akwai matsala. Ka yi ariyar ka gyara tun malakul mutu bai zo ba. Dan ita mutuwa wa sha'aninta shine radda ta tashi zuwa ba ta cewa shirya ga nan ta yi. An fahimci wannan? Galibi yan gidan wuta in za su ɗauke mana wuta, kana cikin aikin ka sai ka ji wuf an ɗauke ko, to haka malakul maut ke sallamuwa. Kenan in ka ji wallahi ba ka son mutuwa, to in ka bincika ba a rasa matsala. Ai mun saba ga yin wannan Mansur ibn al-Mu'tamir, ha, Abu Attab da shi da Mansur ibn Zadan, aka ce ko an ce musu malakul maut na bakin kowa, hankalinsu ba zai tashi ba, saboda sun shirya. Amma kai ka ci amanar wannan, ka zalunci wannan, matarka ma bata tsira ba, ɗanka bai tsira ba, babanka ka mai yaudara, duk kuɗin ƙasa ka canye, duk ka haɗa, kana ta yaudara, ba sallah mai kyau, ga sauran music, ga bin mata, ga hararan matan makwabci, duk da wannan kuma wai kullum kana jiran wai a har yanzu akwai ɗan sauran lokaci. To babu shi. Wallahi malakul maut yana nan dab, in ya duro ma kuma shi kenan. Ha?
Akwai wanda ba su tsoron ta mutuwa.
Eh.
Na ce akwai wanda ba su tsoron ta.
Wato in dai ka shirya in ta zo to baka tsoron ta. Shi ne muke so wuce. Kamar yanzu da za a tara mu nan gaba ɗaya a ce kowa in a baka zaɓi ne kowa ya mutu yanzu. Akwai mai daga hannu?
Ai shi da muka.
Ha? To wannan ya sha bamban da wanda nake gai. Wanda nake gai shi ne lokacin da malakul mauti ya zo, ha? In ka ji baka son mutuwa to bayan ka ba zai kyau ba. An fahimta? A in yanzu ne ai malam in ya bullo ta nan ko mai wani ta nan ko. Amma da yawan mu da muke kyamar mutuwa ai ba don son rai ba ne kaɗai. Shi son rai ɗabi'a ce ta ɗan adam. Galibi don ka san abin da ka shuka a baya baya da kyau. Haka ne ko ba haka ba? Galibi haka ne. Wa illa in ka san da ka mutu yanzu aljanna kai, da Allah me za ka yi a ƙurancin daɗin nan? Ha?
Masala wani na da tabbaci.
Shi ne nake cewa in ka san da za a ce in ka mutu aljanna kai, to me za ka yi da ƙurar duniyar nan? Za ka huce ne kawai wani ya harare ka, ce mutumin ce yana ban takaici. Baka ci bashin shi baka biya ba, rikicin gado bai haɗa ku ba, baka aure mai tsohuwar mata ba, ba abin da haka zatin ka bai bai ba. To ga ka shiga aljanna ba wannan hayaniyar. Ha? Yawwa. Da haka duk wanda ka ji a yanzu ba ka son mutuwa saboda munin aikinka, to wallahi akwai matsala, ka gyara. Ka gyara. Saboda in ta tashi zuwa wallahi ba za ta yi ma shawara. Amin yawa. To wannan aka shi da Ali bin Abi Talib. Wa an Jabir radiyallahu anhu, an karɓo daga Jabir radiyallahu anhu, Allah ya ƙara mishi yarda, Jabir ibn Abdullah al-Ansari kenan, wanda bayanin shi ya taɓa gabata a baya. Jabir yana cewa fi rajulin ladhi shujja, game da sha'anin mutumin da aka soke kan shi, fagtasala sai ya mata, fagtasala sai ya wanka, fa mata sai ya mutu. Sai ya ce inna ma kana yakfihi, ai ya ishe shi, ya wadatar da shi, an ya tayammama, ya yi taimama, wa ya asiba ala jurhihi khirqatan, sai ya ɗaura wani tsumma akan inda ya shi ko inda aka soke shi ɗin nan ga kanshi, thumma yamsahu alaiha, sannan sai ya shafa akan ta, wa yaghsilu sa'ira jasadihi, sannan ya wanke sauran ragowar jikin shi. Yace rawahu Abu Dawuda, al-Imam Abu Dawuda ya rawaito wannan hadisin bi sanadin fihi da'af, da isnadin da akwai rauni a ciki, wa fihi ikhtilafun ala ruwatihi, sannan akwai saɓani akan riwayoyin shi, akan marwaitan shi. Waɗansu malamai sukan ce asalin kissar ta tabbata. Asalin kissar aka ce abin da ya faru shi ne wani mutum ne aka soke shi ga kai, kan Yahude, sai ya zamanto kuma janaba ta kama shi, ga sanyi da sauransu, yana jin tsoron in yayi wanka zai ga mutu, kamar yadda yake a Sunan Abi Dawud. Sai ya tambayi fatawa, ya ce wallahi janaba gare ni, kuma ina tsoron in na yi wanka in mutu. Suka ce wallahi ko za ka mutu za ka yi wanka. Fatawar guda ɗaya ce kai ɗaya, inna ma yajibu alaika al-ghusl, wanka ya wajaba akan ka, za ka yi wanka. Aka ce sai ya je wanka, da ya je wanka ɗin kuma sai ya mutu. Shi ne labari ya zo ga Annabi alaihi salatu wasallam ya ce qataluhu qatalahumullah, sun kashe shi, su ma Allah ya kashe su. Yace inna ma shifa'ul 'ayy as-su'al, maganin rishin sani, jahilci, maganin shine tambaya. To abin da ya zo a wannan babi na hadisai, kasantuwar malamai sun yi ta saɓani kan ingancin su, shi yasa malamai sabanin su yayi yawa game da hukuncin mutumin da yake da wata jimuwa akan gabar shi, yana so ya yi wanka ko yana so ya taimaka. An fahimci wannan? Wato waɗansu malaman sukan ci abin da Biyu ne za ka haɗa, za ka haɗa taimama da me da kuma da wanka. Wato in wankan janaba ne kanka yana da matsala, sai zaman to in ka wanke shi akwai matsala, sai su ce sai ka wanke wuyanka zuwa ƙasa. In ka wanke wuyan zuwa ƙasa, sai ka shafa saman kan, tunda shi ne adda matsala. Sannan in ka ida kuma sai ka yi taimama. Kaga sun ya zama to sun haɗa me guda biyu. Sai su ce taimamar da kai ka yi ta ne madadin kan da ba a wanke ba. Waɗansu kuma malamai sai su ce a kawai abin da za a lura, in dai jikin mai lahiya shi ya yi yawa, to kawai ka yi arwalla in arwalla ce, in kuma wanka ne ka yi wanka. Inda bai da lahiyar nan kawai sai ka shafa mishi, in ka shafa shi gidan babu zancen wata taimama. Suka ce dan a musulunci in ba a iya arwalla to wanka, in ba a iya arwalla taimama ake, in ba a iya yin taimama, in ba a iya yin arwalla taimama ake, in ba a iya yin wanka taimama ake. Ba a taɓa samu a nasi ingantacce ba an haɗa biyu a ce ka yi taimama ka yi arwalla. A guda ne kawai za ka taɓa da shi, wanda wannan shi ne abin da sahihi. Ko dai ya zamanto kana iya shafawa kan wannan gabar, to sai ka shafa, shi ke babu zancen taimama. Ko kuma ya zamanto ba za ka iya wankan ba, to kawai shi kenan sai ka yi taimama, shi kenan inta. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, Allah madaukakin sarki ya yarda da shi da mahaifin shi, annahu qala, aka ce wai Abdullahi ibn Abbas yana cewa minas sunnati, yana daga cikin sunna, Allah yusalli ar-rajulu bit-tayammum, kada mutun yayi sallah da taimama, illa salatan wahida, sai dai sallah guda ɗaya, thumma yatayammum lis-salati al-ukhra, sannan sai yayi taimama saboda ɗaya sallah. Yace akhrajahu ad-Daraqutni bi isnadin da'if jiddan. Daraqutni ya rawaito wannan hadisi amma da sanadi wanda yake mai rauni sosan gaske. Wato dai wannan hadisin bai inganta ba, amma inda ya inganta da abin da yake nuna cewa yana daga cikin sunna taimama guda, ba a yin sallah biyu da ita, sai dai duk sallah kai mata sabuwar taimama. To sai dai hadisin bai inganta ba. Kenan tun da hadisin bai inganta ba, za mu tsaya kan mai al'aslu. Me al'aslu? Asali shine in kana da taimama, taimama ka yi ta ne ko dai madadin arwalla ko kuma madadin me, ko kuma madadin wanka. To taimaman nan da ke gare ka, in kai sallah da ita yanzu, kai magariba, isha'i ta zo, ka nemi ruwa, in babu ruwa ne ya saka, irin ruwa ya saka taimama, ka nemi ruwa baka samu ba, sai zaman to tsohuwar taimama ka bata karye ba, to sai kai sallah da ita. Ko kuma isha'i ta zo, tsohuwar lalurar da ta hana ka ka iya aiki da ruwa wadda ta sa kai taimama, ita lalurar tana nan kuma taimama bata karye ba, to a nan sai mu ce kai sallar ka da wannan taimama ne. An fahimci wannan? Dan ka'idar shine at-tayammum badalun min al-wudu'i wal ghusl. Ita taimama tana zama madadin wanka ne ko kuma madadin arwalla. To shi kuma idan aka ce madadi, to abin da aka yi daga baya ɗin nan da ya zama madadin na farko, aikin da na farko yake yi shi ne shi ma yake yi. Da wannan ko a ka'idar rayuwa gare ko, idan aka ce babu DG nan, ko babu director nan, ko ba préfet nan, ko ba maire nan, aka ce ga na'ibin shi, adjoint din shi na nan, to aikin da shi yake yi shi ne shi ma zai yi. An fahimta haka? An fahimci wannan kenan? Saboda haka arwallar abin da take yi shi da ita ma taimama za ta yi. Yana daga cikin matsaloli masu mahimmanci da ya kamata mu sani a babin taimama. Wani lokaci mutane sukan yi bal wannan magana ce ta wasu malaman fiqh, sai dai ba ta da ƙarfi, cewa dole inda kai taimama nan za ka yi sallah. An fahimci wannan? Wannan magana mai rauni ce. An fahimci? Za ka yi kai taimama wajen masallaci, ka shigo masallaci ka yi sallah. Ko da mutum yana da ko ma menene gare shi, in dai shari'a ta baka damar yin taimama, to kana shiga masallaci kai sallah, ba matsala ba ce. To wannan shine ƙarshen wannan babi. Babin da yake bi mai yana magana ne kan jinin al'adar mata. Da haka za mu bar shi sai darasi na gobe insha Allah ta'ala. Allah ta'ala a'la wa a'lam.
Mutum yana iya yi taimama da gida ya zo masallaci?
Eh, na.
Wancan magana ta san malam, hadisi na 134.
Eh.
Ya ce in kuntum marda.
Marda ala safar.
Yana iya Lahiya yana kwance amma bai iya yi alwala.
Eh, duk guda ne. Kamar duk lalurar da ta kai matakin da baka iya yin arwalla ko wanka, ko da kwanci kake rashin lahiya ne ko kana tsaye, in dai yin arwallar zai ka matsala ko zai ƙara matsala ko kuma yin wankan zai ka matsala, to shi kenan sai mutum ya yi, sai ya taimama